من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 24 ga watan 1, shekara ta 1441 hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan 9, shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 15 a cikin 23 ne ko? 23 ga watan 9, shi kuma wancan shi ma 23 ga watan 1. Darasi na 15, aya ta 107 za mu tashi a cikin Suratu Taha, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sabuwar Gandu, Kano. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Na'am. Allah madaukakin sarki yana bayani dangane da abin da zai faru ranar tashi alkiyama. Allah ya ba mu isa a sa'a. Bayan ya ce a ranar tashi alkiyama yatakhafatuna bainahum in labistum illa ashara, ya ce nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqatan in labistum illa yawma. Sai ce wa yas'alunaka 'anil jibal, suna tambayan ka dangane da halin da duwatsu, tafka-tafkan manya-manyan duwatsu za su kasance ranar tashin alkiyama. Faqul yansifuha rabbi nasfa. Abin da ya faru kamar yadda muka yi bayani a satin da ya wuce, ai zuwa aka tambayi manzon Allah, in ji Abdullahi dan Abbas, wani mutum ne cikin kabilar Saqif ya zo ya ce, ya Rasulullah, kaifa takunu jibalu yawm al-qiyamah? Duwatsu yaya za su kasance ranar tashin alkiyama? Sai Allah ya saukar da aya ce a gaya musu yansifuha rabbi nasfa, Allah zai tumɓuke su, ya ciccire su gabaki ɗaya daga tushen su duwatsu, ya kalauha min asliha, sannan ya baje su, ya baje su su zama kamar kura, ka gan su kamar haba'an mansura. Shine yansifuha rabbi nasfa. Allah zai tumɓuke su, ya faffasa su duwatsun, a nike su su zama kura. Fa yadharuha qa'an safsafa, wurin duwatsun, amakinul jibali din min al-ardi, Allah zai zama mai da su su zamanto ardan mansa mustawiya, su yi balance, kai ka ce ba a taɓa yin dutse a wurin ba. Wuri ne za ka gan shi a miƙe, sannan kuma ko ciyawa ba ta tsirowa a wurin. In an ce alƙa, ana nufin wurin da yake a miƙe, straight, A kwance inda ya faɗa shine qa'a da Larabci. As-safsaf, in an ce safsaf, wurin da ko tsiro babu, tas yake. Fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Ba za ka taɓa ganin tudu da gangare. Shine la tara fiha iwajan wala amta, babu tudu babu gangare. A ranar tashi alkiyama in ka ga ƙasa a shimfiɗe, ba tudu ba gangare, ba rami ba tudu. Al'iwaj man khafada min al-ard, rami. Al'amt daga al'amtu ne, shine wato wani tudu haka. Ma nashaza min al-ard, la tara wadiyan wala rabiya. Yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu. Yawma idhin, a wannan rana, 'yan tashin alƙiyama wanda suke farfajiyar tashin alƙiyama za su rinka bin da'iya, sautu da'i alladhi yad'uhum ila mawqifi alqiyama. Za a ji wani yana kira yana ku taho, ku taho kiyama, ku taho kiyama, ku taho, za a je tashin kiyama. Waye wannan? Shine Israfilu. Zai dasa ƙaho a bakinsa, zai ce ayyatuhal izamul baliya, ya ku ƙasusuwa da kuka rududduge a cikin kabari, kuka rube, wal juludul mutamazziqa, fatu da suka kikkice, wal luhumul mutafarriqa, nama da ya tsitsinke ya rarrabu, halummu ila ardir Rahman, ku taho za a bijirar da ku a gaban Ar-Rahman, shine Allah. Allah. Haka Muhammad Laminu Shanqiti ya kawo a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan da mai littafin Ruhul Ma'ani. Yawma idin yattabi'una ad-da'iya, dole za a bi wannan mai kira. Ƙaho ne zai dasa a bakinsa, kafin ya hura ƙahon zai yi wannan kiran. Ba sunan wani zai kira ba. Nama, ƙasusuwa da suka rididdige, nama da aka binne a cikin ƙasa ya riɓe, tsoka, fata ta ɗan adam, gashi da ya zama ƙasa, halummu, ku taso ila ardin Rahman. La iwaja la. In an ce la iwaja la, wannan malamai suka ce yana cikin maqlub min al maqlub. Abinda ake nufi, wato ba su isa su kauce wa kiran da ya yi musu din ba. Shine la iwaja la, ba su isa su kauce wa kiran da ya musu ba. La yazighuna anhu yaminan wala shimala. Wannan kira da Israfilu ya yi, ba su isa su kauce dama ko hagun ba, ba su isa ba. Bal yattabi'unahu sira'a, wallahi haka za su yi ta bin sa a dole da gaggawa. Kamar me? Wa khashi'at al-aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. A wannan ranar tashi alkiyama, khasha'a sakana, khasha'a dalla, khasha'a khada'a. Sauti zai kaskanta, sautin halitta zai kankanta, zai karanta, zai kankan da kai. Wusifatil aswatu bil khushu'i huna, an sifanta Sautin ɗan adam da khushu'i. Ba sautin ake nufi ba, ahlul aswat ake nufi. Wa khashi'atil aswatu, wa laysa al muradu bil aswati, lakin al murad ahlul aswat. Masu sauti za su kankanta, za su kaskan da kansu, za su kankan da kansu, ma'ana za su miƙa wuya. Shiru za su yi sukuni, su shiru. Fala tasma'u, ba za ka ji komai ba a ranar tashi alkiyama illa hamsa, sai ƙarar sautin diga-digan mutane da suke tafiya, sai dai ka ji ya ya ya, shir shir shir, taku kawai za ka ji, ba wanda ya isa magana. Khashi'atil aswatu lirrahman. Kuna ganewa kuwa? Idan ka ji ƙaran wani abu, to taku ne, ana tafiya filin tashin alkiyama. La ilaha illallah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ya Allah, Allah ka ba mu sa'a. Kun ga mana? Wallahi, wallahi, dukkan mu sai mun haɗu a wannan fili na kiyaman nan, kuma sai mun tuna wannan magana. Ba wani mai taurin kai da ya isa a cikin mu ya ce ba zai je ba. Yanzu kawai ƙwaƙwalwarka ta khayyala maka yaushe ne ne, amma sai mun haɗu. Tafiya za ka ji ana ta yi. Sautu wat'il aqdami ila al-mahshari. Idan an ce alhamsu a larabci, ana nufin as-sautul khafi, koyayyen sauti, kamar sautin wato kofatar raƙumi a lokacin da yake tafiya. In ka taɓa jin raƙumi yana tafiya, to haka za ka rinka ji. Imam Mujahid ya ce, fala tasma'u illa hamsa, ana nufin takhafutil kalam. Za a yi zance amma maganganu ne na raɗa za a rinka yi. Kowa yana jin tsoron ya ɗaga sauti a wannan ranar. Zai yi wa ɗan uwansa magana, sai dai ka rinka jin raɗa. Shine fala tasma'u illa hamsa, in ji Imam Mujahid. Ba za ka ji komai ba sai dai raɗa. Fasara ta biyu kenan. Abdullahi ibn Abbas ya ce abin da ake nufi da fala tasma'u illa hamsa, ba abin da za ka ji illa sai dai ka ga bakin mutane yana ta motsi amma ba ka jin sautin. Leɓe ne za ka ga yana kaɗawa, zai yi magana amma an ɓoye sautin, ana tsoro. Idan kana so ka fahimci zance na, tuno da magana wani soja ya bugo mun, suna yaƙi da Boko Haram. Ya ce, wallahi malam, muna kwance a cikin daji da bindigogi da harsasai a ƙugunmu, muna riƙe da bindigogi. Ga mu nan duk a kwankwance, ba mu isa mu buɗe baki mu yi magana mai ƙarfi ba, sai dai mu rinka yin raɗa. Je ka. Wannan a duniya, daga kanka, yi a hankali, je ka gaba, yo baya, ga su can a hankali. Wannan fa ɗan adam ne ake jin tsoron kada a ɗaga sauti a lokacin. Ballantana kiyama. Fala tasma'u illa hamsa. Yan fashi ne da makami suka kama su, suka ce kowa ya kwanta, suka bi su da bindiga. Wani yana so yi wa abokinsa magana, sai hamsa. Tashi mu gudu, tashi mu gudu. Ce kai, kar ka jawo mana bala'i, kai shiru. Cewa yake a tashi a gudu, shi ɗayan yana cewa kar ka jawo mana bala'i, kai shiru. Hamsa. Magana ma ba a Ba jama'a, wannan a duniya ne, walillahi matsalul a'la. Allah ya sake cewa yawma idhin la tanfa'u shafa'a. A wannan rana ta alƙiyama ita ce ranar da ceto ba zai yi amfani ba. La tanfa'u shafa'ata ahadan minan nas, ko mutum ɗaya daga cikin mutane ba wani wanda ya isa ceton ya yi amfani a gare shi ba da izinin Allah ba, kowaye shi. Illa man adina lahu Rahman wa radiya lahu qawla, sai wanda Ar-Rahman ya masa izini, shine Allah, kuma ya yaddar masa da ya yi magana. A wannan ranar idan Allah bai baka izinin ceto ba, ba kai saka ceton ba. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke kore samuwar ceto in ba izinin Allah, kuma tana tabbatar da samuwar ceto inda izinin Allah. Man alladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. Akwai ceto amma sai Allah ya ga dama. Yadda abin yake shine malam, shi ceton Allah ne yake girmama su bayan Allah, sai ce wane dan wane jikan wane, na yi maka izini ka ceci wane da wane, an baka izini ka yi ceton, kuma sai an gaya maka wa za ka ceta. Da haka wanda ya kifar da kai ya ce a kiyama zai cece ka, ka gaya masa ranka ya daɗe aka maka lauya, ai kai ma sai an gaya maka wa za ka ceta. Wasu suna nan sun miƙe kafa a rayuwa, suna ta ta'adi, suna barna, sun tsallake ka'idar Allah da doka, sun wuce gona da iri, su ci abin da suka ga dama, su sha abin da suka ga dama, su yi barna da suka ga dama. Wasu malaman sun gaya musu cewa za su cece su ranar tashi a kiyama. Saboda tsabar rena mutane hankali, akwai wanda aka ce su ma da aljihai za a zo, manyan manyan aljihai a loda su, kowane aljihun ɗaya wai zai saki mutum 70,000 za su zo su wuce. Ya cece kai kai ina. So duk wanda ya ce zai yi ceto, ƙarya ya maka. Ba wanda ya san cewa zai yi ceto. Na'am, annabi ya faɗi wasu, amma gaban miyar magana, ‘ya'ya za su ceci iyayensu. To su ɗin ma ‘ya'yan sai an gaya musu ga iyayen da za ku ceta. Kaga ka je ka yi aiki, kaji ƙwarai da gaske, ka hana kanka bacci, kai sallah da daddare, kai wai kanka kiyamun laili, ka yi sadaka, ka yi ibada, ka yi karatun Qur'ani, ka yi zikiri, ka yi salatin annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka nemi kusanci da Allah, kaka dogara da wani. Wallahi wancan mutumin da ka sa shi a gaba, wallahi Allahu a'lamu da yadda zai tarar da kansa ranar tashi a kiyama. Babu garanti, ba alwashi akan kiyama, sai an je. Annabawa kadai su suke da tabbas. Su din ma an gaya mana za su rinka nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Kowane annabi sai ya faɗa haka.
Saka da alheri.
Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah ya ce sai wanda Ar-Rahmanu shine Allah ya mai izini ya ce wa radiya lahu qawla, kuma ya yarda da zancensa. Abdullahi ibn Abbas shi ne ya yarda da zancensa, shine la ilaha illallah, wanda la ilaha illallah sa ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah. Wannan yana nuna duk.
Wanda ba mumini ba ba zai ceto ba. Duk wanda ba mumini ba ba zai ceto ba. Fasiki ba zai ceto ba. Fajiri ba zai ceto ba. Munafiki ba zai ceto ba. Kafiri ba zai ceto ba. Wanda zai ceto sai mumini. Matsayi ne, daraja ne. Wanda Allah kuma shi ne mai babban ceto, a shafa'atul uzma, babban ceto. Shi kuma cetonsa ya shafi annabawa da manzanni da duk duniya gaba ɗaya. Duk abin da muka aikata a duniya Allah ya sani. Wa ma khalfahum, da kuma duk abin da yake bayan mu, shi ma dai min amrin duniya ne Allah ya sani. Abin da yake gaban mu, abin da yake bayan mu. Wasu suka ce ma baina aidihim, abin da yake lahira. Ya'lamu ma baina aidihim min al-akhirah wa ma khalfahum min a'malid dunya. Wala yuhituna bihi ilma. Allah tabaraka wa ta'ala ya san abin da ke gaban su da abin da ke bayan su, amma su ba su san shi ba. Hum la ya'lamunahu. Ma'ana ba su isa su kewaye Allah su san shi daka da wajensa, ko ina da ko inansa ba. Abin da ake nufi, ibadahu la yuhituna bihi ilman. Bayan Allah ba za su iya kewaye Allah, game Allah da saninsa gaba ki ɗaya ba. To malami, zai faru ran tashin kiyama?
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Ranar tashi alƙiyama fuskoki ga baki ɗaya za su kankanta, za su kankan da kai, za su yi sujjada a ƙar ga Allah alhayyu rayayye, alqayyum tsayayye. Abinda ake nufi, ana nufin as-sujudu ala al-jabhati lil hayy al-qayyum. Ranar kiyama ita ce ranar da gabaki ɗaya fuskoki sai sun kafa goshinsu a ƙasa suna yi wa Allah sujjada, ana ba wa Allah haƙuri, ana da na sani. Zallat wa khada'at shine anatil wujuh. Shi yasa aka ce da ribataccen bawa al'asir, ake ce da shi ani. Asir ana ce da shi anin saboda kankanta, kaskantar da kai, tozarta. Faqad khaba man hamala zulma. Abdullahi da Abbas ke cewa duk wanda ya ɗauko zalunci na shirka ya tabe a wannan rana ta tashi alƙiyama. Faqad khaba, haƙiƙa ya tabe, man hamala zulman, wanda ya zo da shirka ranar tashi alƙiyama. Az-zulmu huna bi ma'ana ash-shirk. Shi yasa malam, duk abin da za ka yi a duniya na zunubi, Allah yana iya yafe maka in ka mutu. Kaddara baka yi istighfari ba, baka tuba ba, in ya ga dama zai yafe maka, amma ban da shirka. Yana da kyau a yi wa mutane bayani na haƙiƙa akan ma'anar shirka da haɗarin shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Allah fa baya gafartawa, baya yafewa a yi shirka da shi. Amma duk wani zunubi wanda ba wannan ba, wanda bai kai wannan ba, Allah madaukakin sarki yana iya yafe shi. Duk wanda tsautsayi ya sa ya mutu yana shirka da Allah, to Allah ya yi alƙawarin a kiyama ba ya yafe shirka. An sa ka bautar kabari, an sa ka bautar ɗan adam, an sa ka bautar ra'ayi, an sa ka bautar kaza, an sa ka baka yadda ka rayu da taimakon Allah. Cikin shagon sai a ɗauko ta ɗin, sai a mayar, sai a ɗora kafet. Haka wannan jinin zai riɓe ya gama duk abin da zai yi da wannan tsafi. Ba sa iya zama haka, su sun sani, sun fi ka gane wannan karatu. Binne-binne ba su yadda a ce musu daga hannu su roƙi Allah ya ba su ba. La. Ai yanzu ya zama wani lelin wani, shi zai rinka raka wani, yana bin wani suna tafiya, to ka je kama malamai. Sai a je a sa a ci binne. Wani bawan Allah yake gaya min ce ka Allah sauƙi ma ya ce wallahi iyali na sai da ta mun binne binne a kaina. Ce a gidana da tauhidi na da komai sai da aka samu ƙofar ɗaki na aka tone, kaga dai duk tsiyar ka dole ka tsallaka ƙofar ɗakin ka. Ya ce haka suka tone, suka je suka zuba layu da kuraye da sunansa da sunan wane ne da menene da abu. Aka zo aka tona, aka mai da tayar ɗin aka binne. Ƙofar gida aka ɓare interlock ɗin, aka saka abin da za a sa aka binne. Ya yi ta tsallakawa. Sai mai gadin sa ne ya ce masa, "Alhaji, ka turo a maka ajiya ne a gidan nan?" Ya ce, "Wace ajiya?" Ce, "To Alhaji, amana ka ɗauke ni, zan gaya maka gaskiya." Ce, "Gaskiya ɗan uwan iyalinka sun zo sun yi aiki a gidan nan lokacin da kai tafiya ba." Ce, "Me aka yi?" Ce, "A'a, ba a baki na ba, je ka tona ƙofar ɗakin ka da ƙofar gidanka. Kar ka kauce, setin ƙofa tona. Za ga abin da aka ajiye." Haka aka yi kuma ya tona. Daga ashe an binne shi, Allah ya taimake shi da ya daɗe a binne, da zancen sa ya gane. Mala haka suke yanzu suna so su tsaye da kai. Ana sihiri, ana tsafi. Ina gaya muku haɗarin mutum ya je kiyama da shirka. Ɗazu ɗazu nan wani ya same ni, bawan Allah, ya ce, "Wallahi malam, an gama komai akan aure na." Yaro matashi Ahlus sunna. An saka ranar aure na, an kai kuɗin aure, an kai duk abin da za a yi, kawai lokaci ake jira. Amma malam, ina so na gaya maka yanzu a duniya ba wanda nake ƙi, nake kyama irin wannan yarinya. Ce malam, ba na son labarin ta, ba na son. Ita ma tana can tana ta jinya. Ƙwarai kuwa, tana ta ciwo. Tun daga ranar da aka kawo kuɗin auren nan, ta kama ciwo. Ba zaman lafiya. Na ce, "To ka je ka haɗa da ita ta waya don ban tambayoyi." Ya ce, "To." Sai muka sake haɗuwa da shi, ya ce, "Wallahi malam, ba zan iya ba." Ya ce, "Na yi, na yi, na yi, ba zan iya zuwa. Ta yi ciwo kamar na mutuwa, ban iya zuwa je gaishe ta. Malam, ba na fa so." Yanzu wannan sai an maka bayanin me aka yi. Sihiri ne, tsafi ne, sihirin tafriq. Haka kurin yanzu in wani baya son ka, wallahi sai ga wata ni'ima da Allah ya maka sai ya je ya lalata maka ita. Waɗannan malaman da kuke ganin suna zaune a gida, ba sa sana'a, ba zuwa gona, ba shago, ba komai. Sai shirka da koya mutane shirka da yanke-yanke da binne-binne, a kawo jakuna su yanka da daddare, a kawo zakaru su ta kashe su, suna binne zakaru da rayukansu, a kawo kaza, wallahi. Kuma abun tausayi su ne malamai a cikin unguwannin mutane. Kasurguman mushrikai. Su suke samu, su suke ja. Wani mutum irin wannan aka ba da labari, wani yake gaya mun ɗan unguwarsu ne, ya ce, "Wallahi malam, mutumin nan boka ne na bala'i. Kowa ya sani, amma da masallacin da yake limanci a unguwar. Ka je ka bi boka sallah kana alkance." Ya ce, "Wallahi malam, in ka ga rigarsa za ka yi mamaki.
Ko nawa ba za ka sayi ta ba. Amma da ya je wani aiki ya samu dace a aikin, wani ne ya nemi gwamna, ya zo an masa aiki, an masa binne-binne, da ya ci, yana hawa sai ga sabuwar mota tasa da sabuwar mota ta matarsa. Aka zo ƙofar gidan bawan Allah na aka masa faki. To kai daga gani dai ka sani, duk wanda ya zo cin tuwo ya ɗauko loma ya ɗebi miya ya ji ya haɗo da goro a cikin miyan nan, da walakin da tambaya, don babu alaƙar goro a cikin miya. Suna nan malam suna cikin baƙin talauci da musiba, amma in sun je sun yi wannan aikin na tsafe-tsafen sai ga sun warware. Yanzu su suke sayan gidaje, suke sayan kadarori, suke harkoki, ba zama, suna Abuja, suna Lagos, an kai su kaza, an kai su ƙasa kaza, an kai su kaza da sauransu. Har Makka da Madina ake kai su. Wani ya ce ya je umra, sun haɗa ɗakuna da irin waɗannan ƙazaman malaman da ake ɗiba. Ya ce wallahi malam wani hula bai iya sawa ba, a gigice yake. Amma ya zo sai je ya ɗawafi, ɗawafi sai ya yi dubu yana kiran sunan wani, ana neman wata biyan buƙata. Jama'a, ku nisanci haɗa Allah da wani. Wa qad khaba man hamala zulma wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun. Duk wanda ya aiki cikin kyawawan ayyuka yana mu'mini, a ranar tashi alkiyama, fala ya khafu, a kirar Ibn Kasir, fala ya ko fala ya khaf majzuman ala nahyi jawaban li qawlihi wa man ya'mal. Wala ya khafu, sun karanta shi marfu'an ala al-khabari, ba zai ji tsoron zulman wala hadman, ko zalunci ko kuma tauye masa kyawawan ayyukansa ba, shine hatma. Ba za a ƙara masa munanan ayyuka ba, shine zulman ɗin. Duk wanda ya aiki mai kyau yana mai imani, fala ya khafu zulman, kada ya ji tsoron za a zalunce shi a ƙara mai yawan zunubi a kiyama, wala hadman, kuma kada ya taɓa tsammanin za a tauye masa kyawawan ayyukansa. Imam Hassan al-Basri ya ce la yunqasu min sawabi hasanatihi, ba za a taɓa tauye masa ladan ayyukansa ba, kuma wala yuhmal alaihi dhanbu musi, ba za a ɗebo zunubin mai laifi a ɗora mai ba, shine la yakhafu zulman wala hadma. Ko kuma ka ce ba za a kama shi da zunubin aikin da bai aikata ba. A ce wai ka je kiyama baka aikata wani laifi ba a kama ka da shi. Kamar ba kamar nan duniya ba ne, sai a zo a maka sharri, a ce ana tuhumar ka da kai da wani ka kashe wani, kai baka ma san labarin ba. Ko a kulla wani sharri kurin a zo a tafi da kai, daga nan kuma ba a sake ganin ka ba, kuma sharri aka yi maka, mutumin kirki ne kai. La ya khafu zulman a kiyama ba a yi, kuma ba za a lalata masa aikinsa ba. Wa kadhalika, na'am.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah yake cewa wa kadhalika, kamar yadda muka yi bayani a cikin wannan sura, anzalnahu, muka saukar da wannan littafi alqur'ani, qur'anan arabiyyan, alqur'ani bilisanin arabi, da harshe na larabci, bilisanin arabi, wa sarrafna fihi, kuma muka yi bayani, sarrafna alqawla fihi bi dhikri alwa'idi, muka yi bayani dalla dalla, muka faɗi narkon azaba, la'allahum yattaqun, dan mutane su kiyaye, su ji tsoron aikata shirka ɗin nan da aka faɗa. Wa qad khaba man hamala zulma aw yuhdithu lahum dhikra, ko kuma shi wannan alqur'ani ya jaddada musu wa'azi, shine dhikra, ko kuma zikra, ibra, lura.
Faya'tabiru wa yatta'izu, daga jin Qur'ani sai su ɗauki ibra, su ɗauki wa'azi, bi dhikri iqabillahi lil umamil khaliya, ta hanyar ambato musu azabar Allah da ya yi wa al'ummomi da suka gabata. Mun yi bayani a cikin wannan Alƙur'ani don mai hankali ya ɗauki izina, in ji Allah. Mun faɗakar, mun dalla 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 da bayanai don ya zama wa'azi ne ga mai hankali. To fa ta'ala Allahu al-malikul haq.
فتعالى الله الملك الحق.
Haka.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Fa ta'ala Allahu al-malikul haq. Wannan tsarkaka ce da girmama Allah. Jalla Allah, Allah ya ɗaukaka da barin dukkan barna da kuma barnar da mabarnata suke danganta shi da shi. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Al-malikul haq shine mai mulki na gaskiya. Sai aka dawo magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala ta'jal bil Qur'an, kada kai gaggawa da wannan Alqur'ani da karanta shi. Abin da ya faru, idan Jibril ya saukar manzon Allah da Alqur'ani, sai ya rinka gaggawa yana cakar Alqur'ani suna karantawa tare da Jibrilu, kafin Jibrilu ya gama saukan masa da saƙon da Allah ya saukan masa da. Wajen tilawar sai su rinka rige-rige da Jibrilu. Annabi yana yin wannan ne wai dan kada wata kalma ta kubuce masa bai faɗe ta ba. Yana sauri, yana faɗa sai faɗa, yana faɗa sai faɗa, saboda kar wani abu ya kubuce masa, yana kula da shi kuma kada ya manta. Sai Allah ya hana shi haka. La tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Shine ma'ana wala ta'jal bil Qur'an, ay la ta'jal bi qira'atihi min qabli an yuqda ilayka wahyu, kafin a kammala baka wahayinsa. Ay min qabli an yafriga Jibril min al-iblagh, kafin Jibril ya gama isa maka da sako. A kira'ar Yaqub, min qabli an naqdiya bin nun wa fathiha wa kasr as-sad, ad-dad kenan, wahyu ko wahyahu, min qabli an naqdiya ilayka wahyahu bin nasb. Wasu malaman suke ce da Imam Mujahid, daga cikin ma'anar wannan aya, kada ka karantar da sahabbanka wannan Alƙur'ani sai mun gama yi maka bayanin ma'anarsa. Kaka je ka koya musu, ka karanta musu, baka san ma'anarsa ba. Malamai suka ce wannan yana nuna mana muhimmancin wanda yake karatun Qur'ani, yake hadda Qur'ani, yayi ƙoƙari ya san ma'anar abin da yake karantawa. Mun sha faɗa muna maimaita, malaman Islamiyya, ahlul hifzi wal itiqani, hafizai, makarantar tahfizul Qur'ani, kuna ta ba wa yara Qur'ani suna haddace, amma ba su san me suke haddacewa. Wanda ya kamata a samar da aji na tarjama, a samu wani malami ƙwararre da yake tarjama cikin sauƙi, gajeren lokaci, ya rinka bi yana ɗan fassara musu kaɗan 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 kaɗan. Amma mun sa yara suna ta haddace Qur'ani, sai su haddace Qur'ani ba san girman Qur'ani ba. Saboda me? Ba su san ma'anar abin da suke karantawa ba. Ga yaro ya karanta Qur'ani, ya haddace shi a baka, amma bai iya ibada ba. Me ya faru? Yanayin method ɗin da aka bashi ilimin, aka bashi karatun, methodology ɗin akwai kuskure, an yi failing. Me yasa Larabawa kullum idan ana karatun Qur'ani ana sallah sai su ta fashewa da kuka? Mu ku baƙaƙe muna nan a bushe ƙe kam. To zuba shi ake, baka san me ake faɗa ba. Balarabe ko ana faɗa ya san me ake faɗa. To kaga ashe muna bin malaman mu bashi da suke koya mana Qur'ani su rinka sanin ma'anar Qur'ani. Amma abun mamaki, za ku ga gardi iya gardi, mahaddacin Qur'ani Iya mahaddaci, alarama, iya alarama, amma wallahi sura ɗaya bai san ma'anarta ba a cikin Qur'ani. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. So muna fatan malaman islamiyya za a yi ƙoƙarin a gyara, ko yaya ne yara a riƙa yi ana ɗan fassara musu, ko da alma'anar ijimali. In an ba su hadda shafi ɗaya, sai a ce to ku saurara ku ji ma'anarsa. Ba sai malami ya fassara aya da aya, kalma da kalma ba, a ma'anar abin da shafin yake dunkule da shi a isar wa ɗalibai. Wallahi wani yaron wata ran ana bayani sai ga yana hawaye, yaro ƙarami, saboda yana tuna mai Allah ya ce. Faqul rabbi zidni ilma, ka ce ya Ubangiji ka ƙara min ilimi, bil qur'ani wa ma'anihi, ilimin qur'ani da ma'anonin alqur'ani din. To sai Allah ya ce mai:
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Haka.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Haka.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك، إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Wai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa walaqad ahidna ila Adam min qablu, haƙiƙa mun yi umarni, mun yi wahayi zuwa ga Adam min qabl, mun ba shi umarni kafin wato waɗannan waɗanda suka warware alkawari da kuma barin imani. Ya ce amarnahu wa auhayna ilayhi alla ya'kula min ash-shajarati min qabli ha'ula'i alladhina naqadu ahdaka wa taraku al-iman bi. Kafin waɗannan da suka warware alkawarin ka ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da suka ki imani da kai, su ne wanda Allah ce la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Mun yi masa umarni, fa nasiya fataraka, sai ya bar wannan umarni. Abinda ake nufi, annabi Adam ma mun yi masa umarni mu ce ya yi kaza, amma ya bar wannan abin da muka ce ya yi din bai yi ba. Walam najid lahu azman, ba mu same shi da yin haƙuri akan abin da muka hane shi ba. Shine walam najid lahu azman, lam najid lahu sabran amma nuhiya an, ya kasa haƙuri. Imam al-Aufi ya ce walam najid lahu azma, ba mu same shi ya kiyaye abin da aka umarce shi ba. To amma fa annabi Adam guda babanmu aka ce da shi bai yi haƙuri ba. To yaya mu kuma? Imam Ibn Qutayba yake cewa falam najid lahu walam najid lahu azman, ai ba mu same shi da ra'ayan ma'zuman haythu ata'a aduwahu Iblis. Ya kasa haƙuri, ya bi maƙiyinsa Jibril, wato Iblis, wanda ya masa hasada, wanda ya ƙiye masa sujjada. Abin da ake nufi da al'azmu a larabci, al'azmu shine tawqinun nafs alal fi'l, ka sa kanka ya aikata wani, ka sa ranka ya aikata wani abu, shine azma. Ai yayi azama, ma'ana ya sa ransa ya aikata kaza, ya himmatu. Walam najid lahu azman, ba mu same shi da wannan ba. Imam Abu Umamah al-Bahili yake cewa law wuzina hilmu Adam bi hilmi jami'i waladihi la rajaha hilmu. Duk da haka da za a auna haƙurin annabi Adam da haƙurin ‘ya'yansa gabaki ɗaya da jikokinsa na duniya gaba ɗaya, wallahi haƙurin annabi Adam sai ya rinjayi namu. Amma duk da haka Ka duba sai da shaidan ya rinjaye shi, ya hana shi ya haƙuri akan abin da aka hane shi. Ya ce Allah ya ce da shi, ya Adam, wannan maƙiyinka ne, aduwwun laka, kar ka biye shi, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kada ku kusanci, da kai da Hawwa'u, kar ku kusanci wannan bishiya, za ku kusanci cikin azzalimai. Amma wallahi sai da shaidan ya zo ya zuga shi. Wannan ana so a nuna mana ƙiyayyar da shaidan yake da ita gare mu tun ta asali ce. Babanmu, kakanmu Annabi Adam bai kuɓuta daga sharrin shaidan ba, ina gani ko ga kai. Duk wanda kaga ya shiga wuta, sharrin shaidan ne shi kaɗai kuma. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Ka tuna yayin da muka ce wa mala'iku su yi sujjada ga annabi Adam ɗin nan da muke magana, suka yi mai sujjada su mala'iku, illa iblisa aba, sai Iblis sai ya ƙi. Iblis sai ya ƙi. Aba an yasjuda ke. Fa qulna ya Adam, muka ce ya kai Adam, inna hadha aduwwun laka, wannan shaidan aduwwun laka, maƙiyinka ne, wali zaujika, da matarka ma Hawwa, maƙiyinku ne. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ku bari fa ya fitar da ku daga gidan aljanna. Fatashqa, fatashqa a nan abin da ake nufi fatat'a, sai ya jefa ku cikin gajiya, ko kuma ya kuna aishuka min kaddin, rayuwa ya sa ka cikin rayuwa mai wahala, ya sa ku cikin rayuwa mai kunci. Ibn Jubair yake cewa da sauran malamai, daga cikin sharrin da shaidan ya yi wa annabi Adam, ya kaddara masa yana gidan aljanna ya sauko da shi ƙasa. Ma'ana daga shaidan, daga ɗaukaka sai ya dawo da kai kaskanci. To shine Allah ya ce masa gashi nan, inna laka alla tajua fiha.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
A aljanna ba.
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Haka.
وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Allah. Allahu akbar.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
La ilaha illallah.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
فاصبر.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Haka dai.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Haka. قل.
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
الله. Wannan kabbar ta guda za ku yi hakura mu fassara waɗannan ayoyin. To abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓar harshe Allah ya fi mana. Insha Allah sati mai zuwa sai mu kammala tafsirin wannan sura, suratul Taha. Assalamu